وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci Ibn Taimiyya, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Almuharram, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 10, 2018 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna cikin tafsiru Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 60 a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 118, faɗin Allah ta'ala: wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم. قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Ubangiji ya ce: wa qala allazina la ya'lamuna, sai waɗanda ba su da sani suka ce, kuma sai waɗanda ba su da sani suka ce, laula yukallimuna Allahu, dan menene Allah bai yi mana magana ba, aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana. Allah ya ce kadhalika, kamar haka ne, qala allazina min qablihim, waɗanda suke kafin su suka faɗa, misla qawlihim, kwatankwacin maganar su, tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kamantacceniya. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, hakika mun bayyana ayoyi ga mutane wanda suke da yaƙini. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore shubuhohin Ahlul kitabi da kuma da'awarsu wajen jingina wa Allah ɗa, wanda a darasin da ya gabata mun ji Ubangiji subhanahu wata'ala ya rusa wa'annan shubuhohi nasu, ya rusa wannan da'awa tasu ta hanyoyi har guda shida, ta fuskoki har guda shida. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana son kuma ya bayyana mana wa'insu shubuhohinsu ne har wa yau, wanda suke tasirantarwa game da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ya koro shubuhohin kuma ya bayar da amsa a kansu da irin amsar da ta rusa wa'innan shubuhohi nasu. Allah ya ce: wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Wannan ayar an yi adafinta ne akan ayar da ta gabata. Ayar da ta gabata wadda ita ce wa qalu ittakhadha Allahu walada. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, ita ma adafi ce akan wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in. Ita wa qalu ittakhadha Allahu walada an yi adafinta akan wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in zuwa ƙarshe. Ita kuma wannan ayar wa qala allazina, shi ma kaga wawul ataf ne, ita ma an yi adafinta ne akan waccan aya da ta gabata, wa qalu ittakhadha Allahu walada. Dan haka da Allah ta'ala ya ce wa qala allazina la ya'lamuna, ai allazina laysu min zawil ilm, waɗanda ba sa daga cikin ma'abuta ilimi, jahilai, sai suka ce laula yukallimuna Allah, ai halla yukallimuna Allah bi tasdiqir rusul, dan menene Allah bai yi mana magana ba game da gaskata manzanni? Aw tatina aya, ko kuma wata aya ta zo mana wadda za ta zo a matsayin alamatun ala sidqihim, ayar da za ta zo A matsayin wata alama akan gaskiyar wa'annan annabawan da suka wuce. Wa'insu malamai kuma suka ce wannan maganar tasu suna yin ta ne akan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa laula yukallimuna Allahu, ay laula yukallimuna Allahu ala sidqi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan me Allah bai mana bayani ba, bai mana magana ba akan gaskiyar da'awar manzon Allah, akan gaskiyar risalar manzon Allah? Aw ta'tina aya, ay aw ta'tina alamatun ala sidqihi, ko a samu wata alama da za ta nuna gaskiyar manzancinsa, dan me hakan bata faru ba? To wannan da ji ka san ta'annuti ne daga wajensu kamar yadda suka saba, da kuma kangara. Ta'annutinsu ya bayyana a cikin faɗinsu laula yukallimuna Allah, dan me Allah bai mana magana ba? Wannan ta'annuti ne, don an san Allah yana magana ne da manzanni ba da ɗaiɗaikun mutane ba. Sannan kuma inadinsu ya bayyana a cikin faɗinsu autatina aya, ko kuma wata aya ta zo mana. Wannan ta'annuti ne, domin manzanni sun zo da ayoyi wadda ɗan adam zai gani ya gamsu ya yi imani. Wanda mafi girma daga cikin ayoyin da manzanni suka zo da shi shine Alkur'ani mai girma, Alkur'ani da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya kalubalance su da wannan Alkur'anin, ya ce in sun isa su kawo irin shi, kuma suka kasa kawowa. Kaga wannan aya ce gamsasshiya, amma kuma suka dawo saboda kangara da inadi suke neman kuma me yasa ba za a zo musu da wata aya ba. Malaman tafsiri sun yi maganganu da dama akan suwa ake nufi da allazina la ya'lamun, da wa ake. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce anan da Yahudu ake, ana nufin Yahudawa, allazina la ya'lamun ana nufin Yahudu. Wasu kuma suka ce allazina la ya'lamuna ana nufin mushrikul arab, mushrikan Larabawa. Wasu kuma suka ce waɗanda ake nufi da allazina la ya'lamuna ana nufin Nasara. Amma malamai almutahaqqiquna da suka zo suka bi dalilan kowanne daga ciki, sai suka tabbatar da cewa dukkan wa'annan tawa'if ɗin guda uku, Yahudu, Nasara, mushrikul arab, za su iya shiga ƙarƙashin faɗin ma'anar wa qala allazina la ya'lamuna, domin tabbatar da haƙƙin ismul mausul al-mufidu lit-ta'mim, wanda yana fa'idantar da umumi. Sai dai abinda malamai suke tabbatarwa shine Yahudawa su ne wanda za su fara shiga dukhulan awwaliyan, su ne wanda za su fara shiga ƙarƙashin ma'anar wannan ayar, sannan duk wani da zai biyo bayansu ya biyo bayansu, saboda dalilai kamar haka, ko kuma in ce saboda sababba kamar haka. Sababi na farko da muka ce Yahudawa su za su fara shiga ƙarƙashin wannan ma'anar da Allah ya ce wa qala allazina la ya'lamun, allazina la ya'lamuna, Yahudawa su ne kan gaba wajen faɗin wannan maganar, daga nan duk wanda zai biyo bayansu ya biyo bayansu. Saboda dalili na farko, idan muka duba jerin gwanan ayoyin da muka koro wanda suka gabata a baya tun daga aya ta 40 har ya zuwa wasu ayoyi da za mu gani nan gaba, har ya zuwa aya ta 123, wata silsila ce tawila, wata sarƙa ce ta jerin gwanan ayoyin da suke bayani akan Yahudawa wanda ba a tsinke ta ba har yanzu. Duka bayanin da muke yi tun daga aya ta 40 har zuwa yanzu aya ta 118, har mu kai aya ta 123, duka wata silsila ce ta ayoyi wadda ba a tsinke ta ba, gaba ɗaya tana magana ne akan Yahudawa da inadinsu da shubuhohinsu. To kasancewar jerin ayoyin da muke kansu suna bayani ne akan Yahudawa, wannan zai fi wato zai zamo dalili mai ƙarfi akan cewa Yahudawan su ne za su zamo kan gaba wajen waɗanda ake nufi da allazina la ya'lamun. Inda ayoyin gaba ɗaya suna ba mu labari ne game da halayyar Yahudawa da kuma ɗabi'unsu. Wannan shine dalilin farko. Dalili na biyu, jumla ta gaba da za mu gani nan gaba, wadda Allah ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim. Wannan kamar wata karina ce akan waɗanda ake nufi da allazina la ya'lamuna su ne Yahudawan da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne aka samu kakanninsu sun nemi irin waɗannan abubuwa daga Annabi Musa, wanda Allah ta'ala ya ba mu labari akan su, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, suna cewa ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ido da ido. Har ma suna ce masa arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah ido da ido in kana son mu yi imani da kai. Sun nemi abubuwa da yawa irin waɗannan daga Annabi Musa. Wannan sai ya nuna allazina la ya'lamuna su ne Yahudawan da suka yi zamani da manzon Allah, su kuma wanda suka faɗi misla qaulihim su kuma su ne kakanninsu da suka gaya wa Annabi Musa irin wannan magana. To wannan zai ƙarfafa Zai wannan jumla ta gaba za ta ƙara taimakawa wajen tabbatar da cewa Yahudawa su ne kan gaba a ma'anar wa qala allazina la ya'lamun, ko kuma game da wanda ake nufi da wa qala allazina la ya'lamun. Dalili na uku, ayar madaniya ce kuma ta zo a cikin sura madaniya, wadda wannan sura madaniya ita ce Suratul Baqara. Suratul Baqara madaniya ce, sannan kuma tana daga cikin farko-farkon surorin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Kuma sanannen abu ne cewa bayanin da Alkur'ani yake yi a cikin surori da aka saukar da su bayan hijira, wanda ake kiran su madaniya, bayanin da Alkur'ani yake yi akan Ahlul Kitabi da sifa amma, da kuma bayani da yake yi akan Yahudawa da sifa khassa, shine abin da ya fi yawa akan bayanin da Alkur'ani yake yi akan mushrikul Arab. Ayoyi wanda suke makiya su suke bayani akan mushrikan Larabawa, amma bayan an yi hijira ayoyin sun fa mai da hankali akan bayani da tuhuma akan ahlul kitab. To bi'a ta Madina da wato abubuwan da yake sa ayoyi su sauka a garin Madina yana da dangantaka mai ƙarfi game da bayani ya kasance da Ahlul kitabi ake fiye da mushrikul Arab, kamar da su suka faɗa. To wannan shi ma dalili ne, kasancewar aya madaniya ce kuma ayoyi madaniya an sun fi mai da hankali akan bayani akan ahlul kitab, to sai mu rinjayar da cewa Ahlul kitabi su ne kan gaba. Sannan sababi na huɗu, dalili na huɗu, ayar tana da sababin nuzul da malaman tafsiri suka ambata, wanda wannan sababin nuzul din yana ƙara taimakawa wajen tabbatar da cewa ayar tana magana ne akan Yahudawa da farko, kafin duk wani da zai shigo ya shigo daga baya. Akwai hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yake cewa qala Rafi' bin Harimala al-Yahudi, wani ana kiransa Rafi' bin Harimala wanda ba Yahudi ne. Ibn Abbas ya ce wa manzon Allah, ya ce qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine ya ce wa manzon Allah, ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, in kunta rasulan min Allah kama taqulan faqul lillahi yukallimuna hatta nasma'a kalamahu. Idan har ka kasance kai manzo ne kamar yadda kake faɗa, to ka ce wa Allah naka yayi mana magana, yayi mana magana da mu da shi, yayi mana magana baki da baki har sai mun ji maganarsa. Ibn Abbas ya ce fa anzalallahu hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Wannan bayanin Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa, al-Imam tabari ya kawo shi a cikin tafsirinsa da wasu daga cikin malamai. Ko mu fara gabatar da Tabari domin ya zo kafin Ibn Kasir. Tabari ya kawo shi a tafsirinsa, sannan kuma Ibn Kasir shi ma ya kawo shi a cikin tafsirinsa da sauran malaman tafsiri, wanda idan ana lissafa asbabun nuzul din saukar wannan ayar har da wannan a ciki. Wani ba Yahuda ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai manzo ne da gaske to ka gaya wa Allah kai mana magana har mu ji maganarsa. To sai Allah ya saukar da wannan ayar. To kaga wannan ma yana taimakawa wajen tabbatar da cewa ayar tana magana ne da Yahudawa da farko, sannan duk wanda zai shigo ya shigo. Su kuma waɗanda suke cewa ayar tana magana ne da mushrikan Larabawa, su sun kalli wato kasancewar Alkur'ani ya fi hakaito ire-iren wa'annan maganganu daga mushrikan Larabawa. Mushrikan Larabawa su ne suka shahara wajen neman annabinsu sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da ayoyi irin wa'annan. Misali faɗin su wa iza ja'atuhum, ko faɗin Allah ta'ala da yake bayar da labari akan su, da yake cewa wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rasulullah. Idan wata aya ta zo musu, su mushrikai, idan wata aya ta zo musu, qalu, sai su ce lan nu'mina, ba za mu yi imani ba, hatta nu'ta mislu ma utiya Musa, ko hatta nu'ta mislu ma utiya rasulullah, har sai an ba mu irin abin da aka ba wa manzannin Allah. Ba za mu yi imani ba mu ma sai an ba mu irin abin da aka ba wa manzannin Allah, mana sai an sauka mana wahayi kamar yadda aka sauka wa manzanni wahayi. Ga kuma faɗin su da Allah ta'ala yake ba mu labari, wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Ga kuma faɗin su da Allah ta'ala yake ba mu labari, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina al-mala'ikatu aw nara rabbana. Waɗanda suke waccan aya ta farko suka ce ba za mu yi imani da kai ba hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugo mana da idanuwan ruwa daga cikin ƙasa. Ta biyun kuma Allah ya ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, wanda ba su yadda da haɗuwa da mu ba, ba su yadda da lahira ba.
لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة.
أو نري ربنا.
Ya isa daga nan. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su yadda da haɗuwa da mu ba, ba su yadda da lahira ba, suka ce laula unzila alaina almala'ikatu, dan menene ba a sauka mana da mala'iku ba, mala'iku su zo da kansu su yi mana wa'azi, aw nara rabbana, ko kuma mu ga Ubangijinmu. Ga faɗin Allah ta'ala, bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kowanne ɗaya daga cikin mushrikan Larabawa so yake a bashi littafinsa a hannunsa, shi ma a buɗe, shi ma ya karanta ya gani, eh, ga dokoki daga Allah kai tsaye, ba sai an aiko masa annabi ba. To kasancewar mushrikan Larabawa su suka fi shahara da neman annabin su ya zo musu da aya ko Allah ya musu magana da kansa ko aiko mala'iku, to sai suka ce kenan ayar tana magana ne da mushrikan Larabawa, wanda Ibn Ashur yana daga cikin masu wannan fahimtar, wanda har yake cewa ayar farko wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in tana magana da Yahudawa, aya ta biyu wa qalu takhadha Allahu walada ta fi mai da hankali akan Nasara, wannan kuma ta uku wa qala allazina la ya'lamuna ana magana ne da mushrikul Arab. Haka Ibn Ashur ya tabbatar a cikin tafsirinsa. Wasu daga cikin, amma wannan magana ta wa'annan malamai ba su sallama mata ba. Malamai da yawa sun yi musu raddi a kanta cewa Alkur'ani ya zo da bayani da irin wannan bayanin daga Yahudawa, yanda mushrikan Larabawa suke tambayar annabawansu ku zo mana da aya, suke tambayar annabawansu ubangijin ku yi mana magana ko ubangijin ya zo mu gan shi mana. Su ma Yahudawa sun yi wa annabawansu irin wannan tambaya. Allah ta'ala yana ba mu labari a cikin Suratul Nisa'i aya ta 153, ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allaha jahratan fa akhadhathum as-sa'iqatu bi zulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa afawna an dhalik wa atayna Musa sultanan mubina. Anan cikin Suratul Nisa'i Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi, Ahlul kitabi suna tambayar ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna tambayar ka an tunazzala alaihim kitaban minas sama, ka saukar musu da wani littafi daga sama, ubangijinsu ya yi musu magana ba sai an biyo ta kanka ba, su ma a saukar musu da littafi, kamar yadda mushrikan Larabawa suka ce bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. To su ma sun ce Allah yana ba da labari Ahlul kitabi suna tambayar ka cewa ka sauko musu da wani littafi daga sama. Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalik, ce kada ka damu, sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan girma. Faqalu sun ce masa arina Allah jahratan, nuna mana Allah a bayyane mu gan shi. Fa akhadhatuhum sa'iqatu bi zulmihim, Allah ya ce sai tsawa ta kama su saboda zaluncin su. Summa takhazul ijla, sannan kuma sai suka riki dan maraki a matsayin abin bauta. Min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu, daga bayan hujjoji sun bayyana gare su, daga bayan hujjoji sun zo musu. Allah ya ce fa afauna an zalik, sai muka yafe musu game da wannan. Wa ataina Musa sultanan mubina, kuma muka bawa Annabi Musa sultanan mubina, wata hujja bayyananna. Ashe idan kuna cewa ai Alqur'ani ya hakaito abin da ya hakaito cewa in ka karanta Qur'ani zaka ga a mushrikul Arab su ne suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zo da kansa mana. To ko Ahlul kitabi su yi wa manzon Allah irin wannan tambayar, sun ce ka gaya mu Ubangijinka ko kuma ka saukar mana da littafi daga sama. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama, Ahlul kitabi suna tambayar ka ka saukar musu da littafi daga sama. Ashe idan wannan shine hujjar, to su ma wa'annan sun faɗa. Da haka shi ma dai wannan baya zama hujjar da za a keɓanci mushrikul Arab da wannan ayar da ta ce wa qala allazina la ya'lamuna. Wannan ba zai zamo dalilin, wannan dalilin nasu ba zai zamo dalilin da za mu tabbatar da cewa allazina la ya'lamuna a nan ana nufin mushrikul Arab su kadai. Dole Yahudawa ne kan gaba, sannan duk wanda zai shigo ya shigo. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa shi kuma ya rinjayar da cewa allazina la ya'lamuna ana nufin annasara. Shi kuma hujjarsa ya ce domin siyaƙin labarin yana magana ne akan Nasara, domin ayar da ta gabata Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Sai ya ce an-nasara humul ladhina qalu dhalika, Nasara su ne suka faɗi waccan magana. To tunda siyaƙin bayanin ana magana ne akan Nasara, su ne suka jingina wa Allah ɗa, Allah ya kore wannan, sannan kuma aka biyo bayan sa dawawul ataf, kenan allazina la ya'lamuna a nan ana nufin Nasara. Amma shi ma malamai ba su yi masa muwafaka akan wannan fa'inta tashi ba.
Domin ayar ba a cikin siyakin magana akan Nasara take ba. Siyakin ayoyin yana magana ne akan Ahlul kitabi. Kamar da muka sani, Suratul Baqara cike take da bayani akan Ahlul kitabi. Kamar da muka faɗa, tun daga aya ta 40 har yanzu bayanin Ahlul kitabi muke, babu inda ya tsinke, ba inda aka samu wani bayanin da ya ratso wanda aka daina magana akan Ahlul kitabi. Duk tun daga aya ta 40 har zuwa wannan ayar, har zuwa ayoyin da za su zo nan gaba, akan su ake magana. Kenan siyakin ayoyin yana magana ne akan Ahlul kitabi Yahudawa, wanda Alkur'ani a cikin wa'annan ayoyin yake bayyana mana hujjojinsu da ɗabi'unsu a cikin ayoyi sama da 100 da suka wuce da kuma wasu da za su zo nan gaba. Da haka ashe da'awar Ibn Jarir da ya ce ayar, siyakin ayar yana magana ne akan Nasara, a'a, abin da yake shine tabbatacce, siyakin ayoyin yana magana ne akan Ahlul kitabi Yahudawa. Na biyu kuma, Nasara ba su kaɗai ba ne suka ce Allah ya riƙi ɗa. Su ma Yahudawan sun yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Idan hujjarsa saboda aya ta gaba ta nuna cewa ai sun ce Allah ya riƙi ɗa, kuma Nasara su ne suka fi shahara da wannan bayanin, da wannan, su ne suka fi shahara da wannan da'awar cewa Allah yana da ɗa. To amma ba su kaɗai ba ne ba, kamar da muka faɗa a tafsirin da ya gabata, hatta mushrikan Larabawa sun ce mala'iku 'ya'yan Allah ne. Sannan kuma Yahudawa su ma sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, su ma Nasara kuma suka ce Almasihu ɗan Allah ne. Ashe idan dan an ce waccan kalmar wa qalu ittakhadha Allahu walada, kaga ba za a ce da Nasara ake su kaɗai ba, tunda ba Nasara kaɗai ba ne suka ce Allah ya riƙi ɗa. Yahudawa sun ce Allah ya riƙi ɗa, mushrikai sun ce, mushrikan Laraba sun ce Allah yana da ɗa, mala'iku 'ya'yan Allah ne. Ashe shi ma wannan ba zai zama hujja ba. Sannan abu na uku, Ibn Jarir bai kawo dalili ko da guda ɗaya ba da ya warware hujjojin waɗanda suka ce wa qala allazina la ya'lamuna ana nufin Yahudawa. Sannan wancan asbabun nuzul, wancan sababin nuzul din wanda aka samu daga Ibn Abbas na dalilin saukar wannan ayar wanda muka kawo shi, Ibn Jarir din ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Sannan bai ce sanadin da'ifi, bai ce kuma hadisin da'ifi ba ne, bai da'afa shi ba, bai kawo masa wata illa ba. Tare da cewa waɗanda suka ce mushrikan Larabawa ne, shi Ibn Jarir din ya yi musu raddi bayan ya koro bayanan duka. Ƙarshe sai ya ce waɗanda suka ce wa qala allazina la ya'lamuna ana nufin mushrikan Larabawa, ya ce wannan maganar tasu qaulun la burhana ala haqiqatihi fi zahiril kitab, ba wani dalili da yake nuna gaskiyarsa a zahirin littafi. Kaga ya kore maganar waɗanda suka ce wa qala allazina la ya'lamuna ana nufin mushrikan Larabawa, amma waɗanda suka ce ana nufin Yahudu bai kore maganar su ba, kuma ya kawo sababin nuzul ɗin da yake tabbatar da haka, kuma bai da'afa hadisin ba, sannan kuma bai kawo masa wata illa ba. Da wannan, bayan wa'annan bayanan, sai mu ce abin da muka faɗa na wa'incan malamai wanda suka ce allazina la ya'lamuna ana nufin wa'annan ƙungiyoyin guda uku gaba ɗaya za su iya shiga ƙarƙashin wannan ma'anar. Yahudawa za su shiga, Ahlul kitabi na Nasara za su shiga, mushrikul Arab su ma za su shiga ƙarƙashin wa qala allazina la ya'lamuna. Amma malamai sun fi rinjaye da cewa Yahudawa humul maqsuduna qasdan awwaliyan, su da wanda ake nufi kai tsaye da maganar fuskanta ta farko da su ake, mahma dakhala ghayruhum ma'ahum fi siyaqi, duk yanda aka samu wasu sun shigo tare da su, to amma Ahlul kitabi na Yahudawa, Yahudawa su ne kan gaba, Yahudawa su ne kan gaba a cikin wannan ayar. Ayar ta sauka ne domin ta yi musu raddi akan ta'annitinsu da abubuwa da suke ta kirkirowa domin su ga sun rusa da'awar manzon Allah da ƙoƙarin su na ganin sun yi suka a cikin annabtar manzon Allah. Allah yake musu raddi akan wannan. Kenan a nan sai mu fahimci cewa dukkan wanda ya ƙi miƙa wuya ga gaskiya bayan ya santa, to wannan jahili ne. In ka ce masa jahili baka yi kuskure ba, dan Allah ta'ala ya ce wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba, tare da cewa Ahlul kitabi an san da cewa suna da ilimi, amma kuma a nan sai Allah ya tuhume su da jahilci. Shi yasa malamai suka ce fa kullu insanin yukabiru al-haqq wa yunabidhuhu fa innahu ajhalun nas. Dukkan mutumin da zai taurin kai, yayi wa gaskiya girman kai, ya kibinta, yayi jifa da ita bayan ya fahimce ta, to wannan yafi kowa jahilci a cikin mutane. Sannan a ciki za mu fahimci cewa ba wani annabi daga cikin annabawan Allah face sai da Allah ya saukar masa da aya, ma'ana wata mu'ujiza. Ba wani annabi daga cikin annabawan Allah sai da Allah ya bashi wata mu'ujiza. Domin faɗin su da suka ce au ta'atina aya, wannan da'awar wanda suka wuce kafin su ne, su ma sun cewa annabawan su ku zo mana da aya.
Domin idan annabi ya zo ba tare da aya ba, ba tare da wata ayar da take gaskata annabtarsa ba, idan ka ƙi gaskata shi ba za a zarge ka ba a shari'a. In ka ƙi gaskata shi ba za a zarge ka ba. Idan mutum, misali, mutum ya zo ya ce ni manzon Allah ne, ku yi imani da ni, in ba haka ba zan kashe ku, zan halatta matanku da dukiyarku. Idan haka kawai ya zo, ba wanda zai masa da'a. Kuma idan aka ƙi masa da'a ba za a zargi kowa daga cikin waɗanda suka ƙi masa da'a ba. Amma annabawan Allah da Allah yake aikowa baya aiko su haka kawai, sai ya haɗo su da ayoyi, irin ayar da ba wanda zai gani face sai ya gamsu, ya yi imani cewa lalle wannan aikakke ne daga Allah. Allah baya aiko manzanni ya bar su haka kawai ba tare da ya karfafe su da ayoyi ba. Shi yasa ya ce wa qala allazina la ya'lamuna law la yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Da suka ce aw ta'tina aya, sun san cewa annabawan Allah duka in sun zo suna zuwa da ayar da take nuna me, da take nuna gaskiyar manzancin su. Da haka sai Allah ta'ala ya yi musu raddi, ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim. Kamar haka ne waɗanda suka wuce kafin su suka faɗi irin maganar su. Wanda suka wuce, kafiran da suka wuce kafin su, irin wannan maganar haka suka faɗa. Ay mislu hadha alqawl almuta'annit, yadda ka san wannan magana ta ta'annuti wanda wa'annan suke gaya wa manzon Allah, to hadda wanda suka wuce kafin su haka suka faɗa, wanda suka wuce a baya haka suka faɗa. Masu jayayya daga cikin magabata wanda suka wuce a baya a tarihi sun gaya wa annabawansu wanda Allah ta'ala ya aiko su domin su tsamo su daga cikin duhwai zuwa ga haske, amma sai suka ce ku zo mana da aya. Kenan da aka ce allazina min qablihim, idan muka ɗauka min qablil Yahudi, su wane ne min qablil yahud? Shine al'umma sabiqa, al'ummomin da suka wuce kafin Yahudawa, sai zama min qablil yahud, irin Samudawa wanda sun tambayi Annabi Salih aya, suka ce musu ya zo musu da taguwa, har Allah yake ba mu labari wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha. Mun ba wa Samudawa wata aya, mun ba su wato aya ta taguwa. Suka ce ya kai Salih, idan da gaske ne kai annabi ne, to wannan dutsen muke so ya tsage mu ga taguwa ta hito daga ciki. Dutsen muke so ya tsage taguwa ta hito in kana son mu gaskata ka. Ya ce ni ban da ikon da zan cewa dutsen ya tsage taguwa ta hito, amma idan na roƙi Allah dutsen ya tsage taguwa ta hito, za ku yi imani? Suka ce mai zai hana? Ya roƙi Allah dutsen ya tsage taguwa ta hito. Allah ya ce kuma fazalamu biha, sai suka yi zalunci game da ita, suka soke taguwar suka kashe ta. To kaga su wannan sun zo min qablil yahud. Wanda kuma suka zo min qablin nasara su ne Yahudawan wanda suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Kaga min qablihim, wanda suka gabaci nasara su ne Yahudu. Su kuma waɗanda suka gabaci mushrikul arab, tunda mun ce su ma za su shiga ƙarƙashin ayar, min qabli mushrikil arab su ne wa? Su ne nasara. Su ma sun yi wa Annabi Musa irin wannan tambayar, sun ce hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ko yunazzila ne an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Shin Ubangijinka zai iya kuwa? Anya Ubangijinka zai iya ya saukar mana da wata tabul ta abinci daga sama? Tambayar Annabi Isa suke, hal yastati'u rabbuka, Ubangijinka zai iya ya saukar mana da wata tabul haka wadda akwai abinci a kai daga sama, kawai muga tabul da abinci ta sauka? Ubangijinka zai iya? Kaga wannan wace irin tambaya ce? Tambaya ce ta ta'annuti, tambaya ce ta kurewa. To kenan da aka ce kazalika qala alladhina min qablihim, ya shafi min qablihim, min qabli al-yahud, min qabli an-nasara, min qabli mushrikul arab, duka sun faɗi irin wannan maganar ga annabawansu. Sai ya kasance fa haza da'abul mukazzibina lirrusul. Wannan al'ada ce ta dukkan masu ƙaryata manzanni, masu inkarin abin da manzanni suka zo da su, sai su ta ƙirƙiro abubuwa irin wa'annan dan su ƙure wa'annan annabawan, alhali kuma Allah ya zo musu da ayoyi wanda suke fiye da abin da suka nema. Shi yasa Allah ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim. A cikin wannan jumlar akwai tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana bayyana masa cewa irin abin da ya same shi ɗin nan a yanzu na ƙaryata shi da mutanensa suke yi, ya samu irin annabawan da suka wuce kafin shi. Allah ta'ala ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum, ce zukatansu sun yi kamantacceniya, ma'ana na farkon da na ƙarshe zukatansu sun yi kamantacceniya wajen ƙin gaskiya, wajen mayar da gaskiya bayan sun fahimce ta, wajen inadi da ta'annuci da jayayya.
Tun farkon fara aiko manzanni har zuwa manzan ƙarshe wanda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma haka abin zai ci gaba har zuwa tashin alkiyama. Zukatan kafirai wajen kangara da ƙin gaskiya tana kamantacceniya da juna. Usulubin ne kadai yake shan bamban. Wannan zai kirkiro wani abu daban na faɗa da gaskiya, wannan kuma ya kirkiro wani abu daban domin faɗa da gaskiya. Haka suke, amma maganar su wajen jinsin kirkiro abin da za su yi faɗa da gaskiya da kuma ƙin karɓar gaskiyar, zukatansu suna kamantacceniya. Tashabahat qulubuhum, duka zukatansu ɗaya ne wajen ƙin gaskiya. Duk wata hujja da za ka zo musu da ita, ba za ka gamsar da su ba. A nan sai mu fahimci cewa ashe maganganu suna bibiyar abin da yake cikin zuciya ne. Koyaushe maganar mutum tana bin abin da yake cikin zuciyarsa ne. Da Allah ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum. Allah ce zukatansu sun yi kamantacceniya. Saboda kamantacceniyar da zukatansu suka yi, to sai maganganunsu ma suka yi kamantacceniya. Shi abinda zuciya take kunshe da shi shine zaka samu baki yana bayyanawa. Koyaushe idan aka samu zukata sun yi daidai, to abinda zai fito a bakunan su ma zai yi kamantacceniya. Abinda kuma yake ƙarfafa wannan maganar da muka faɗa, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala wa inna fil jasadi mudghatan iza salahat, a ruwayoyi wanda suke sun zo da yawa, a ruwayar Ibn Majah iza saluhat saluha al jasadu kulluhu, ruwayoyi kuma da suka zo Bukhari, Muslim, iza salahat salaha al jasadu kulluhu. A jikin mutum akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru, to dukkanin jikin mutum ya gyaru. Wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu, idan kuma wannan tsokar ta lalace, to dukkan jikin mutum ya lalace. Sai ce ala wahiyal qalbu, ku saurara ku ji, wannan tsokar ita ce zuciya. Idan zuciya ta lalace, to abin da zai fito a baki zaka ji lalatacce ne. Idan kuma zuciya ta gyaru, to abin da zai fito a bakin zaka ga gyararre ne, magana ce kyakkyawa, magana ce mai daɗi da ta dace da shari'a. Shi yasa Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zakatansu sun yi kamantacceniya, shi yasa maganan su ma ta yi mai ta yi kama. Yace qad bayyana al-ayat, haƙiƙa mun bayyana ayoyi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce qad bayyana, ma'anansa ai azharna, domin kalmar bana ma'ananta zahara, bayyana kuma ma'ananta azhara. Bana yato bana ya bayyana, zahara ya bayyana. Aka ce bayyana kuma a ma'anarsa azhara, ai ya bayyana. Ai qad bayyana al-ayat, haƙiƙa mun bayyana ayoyi. Al-ayat jam'i ne na aya. Aya kuma ita ce al'alama al-mu'ayyinatu, al'alamatu al-mu'ayyinatu ko al-mu'ayyinatu limadluliha, alamar da take ayyana madlul ɗinta. Duk wata alamar da za ta bayyana abin da ake son ayar alamar ta bayyana, to wannan ana kiransa aya. Domin dukkanin wata alamar da za ta bayyana abin da ake son aka ajiye alamar dan shi, to wannan ana kiranta aya. Shi yasa hatta alamomin hanya da za su nuna maka nan gaba akwai kwana, nan gaba akwai gangara, akwai tudu, wannan ana kiransu aya. Shi yasa ayatullahi ita ce al'alamatu dallatu alaihi. Ayoyin Allah su ne alamomin da suke nuni zuwa ga samuwar Allah, suke nuni zuwa ga ƙuduransa, suke nuni zuwa ga girmansa, suke nuni zuwa ga rahamarsa. Shi ayoyin Allah iri uku ne: akwai ayatul kauniyya, akwai shar'iyya, akwai ayatullahi wanda yake ba ƙarfafa annabawa da su, wanda su ne mu'jiza, wanda duka ayoyi ne. Ayatul kauniyya, Allah ya halittar sama da ƙasar nan aya ne. Halittar ka kai kanka ɗan adam aya ne. Duk abin da zaka daga ido ka gani ko ka ji aya ce. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Duk abin da kake gani aya ce da take nuna kaɗaitantakar Allah. Sannan akwai ayatu shar'iyya wanda muke karantawa, Qur'ani, hadisi, wani ayoyi ne na shari'a. Sannan kuma akwai ayoyi na mu'jiza. Allah ta ce walaqad atayna Musa tis'a ayatin, mun ba wa Annabi Musa, atayna Musa tis'a ayatin, mun ba wa Annabi Musa ayoyi har guda 9. To kaga aya nan ana nufin mu'jiza. Da haka duk wannan ana kiransu ayatullah, ayoyin Allah wanda suke nuni zuwa ga samuwarsa. Sannan a cikin wannan jumla ta ƙarshe wadda Allah ta'ala ya ce qad bayyana al-ayatu, haƙiƙa bayyana al-ayati, mun bayyana ayoyi. A ciki akwai wato rusa waccan da'awa tasu da suka ce au ta'tina aya, ko ka zo mana da aya. To da Allah ta'ala ya ce qad bayyana al-ayati, kamar ana maida musu martani ne, in aya kuke so ai an riga an bayyana muku aya. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Shi yasa Ibn Ashur yake cewa wannan jumlar ma da ta zo istidrajiya ce. Da Allah ya ce wa qala allazina la ya'lamuna law la yukallimuna Allahu aw ta'tina aya.
Yace to tun daga faɗin Allah ta'ala kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim tashabahat qulubuhum, wannan duka ce duk jumla ce istidrajiyya, an kawo ta dan a maida musu martani. Amma bayani ci gaba da bayanin qad bayyana al-ayat, haƙiƙa mun bayyana ayoyi liqaumin yuqinun. Kenan Allah yana nufin wa qala allazina la ya'lamuna law la yukallimuna Allah aw ta'tina aya qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Wanda ba su da sani suka ce dan me Allah bai mana magana ba ko wata aya ta zo mana? Allah ce ai mun bayyana ayoyin, ayoyin sun riga sun bayyana, Qur'ani aya ne, sauran abubuwa na ayoyi wanda sun bayyana kun gani a gaban idanku, amma ayoyin suna amfani ne ga mutane masu yaƙini. Yasa ce qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Fadin Allah ta'ala da ya ce liqaumin yuqinun, wannan muta'alliqun ne bi qawlihi bayyana. Kalmar al-iqanu kuwa ma'anansa al-ilmu allazi la yukhalituhu shakkun, ilimin da shakka ba ta cakuduwa da shi, shi ake kira yaƙini. Bahaushe ya ce tabbataccen imani wanda shakka ba ta shigarsa shine yaƙini. Sai kasance ma'anar qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun ay ja'alnaha bayyinatun wadihatun fi zatiha, mun sanya wa'annan ayoyin sun zama bayyanannu masu haskaka bayani filla filla a zatin su, amma liman sha'anuhum al-ikhlasu fi talbil haqqi aina ma kana, amma ga wanda yake sha'aninsa shine neman gaskiya a duk inda take, shine wanda wa'annan ayoyin suke masa amfani. A nan sai mu fahimci cewa ashe su ayoyin da Allah yake bayyanawa ba sa amfani sai akan masu yaƙini, masu tabbataccen imani, saboda faɗin Allah ta'ala qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Amma wanda ba ya da yaƙini to ayoyi ba sa bayyana gare shi. Me yasa? Saboda abin da yake cikin zuciyarsa na shakka da kuma kokwanto, sai zama duk wata aya baya gani. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, duk wata aya da zai gani to ba zai yi imani da ita ba. Sannan har wa yau ayar tana nuna ko jumlar tana nuna mana shi wanda yake da yaƙini wasu abubuwa na ayoyi sukan bayyana a gare shi irin abin da baya bayyana ga waninsa. Ko yaushe wanda ya fi ka yaƙini to wasu abubuwa na ayoyi da suke bayyana matsayin Allah da girmansa da hikimarsa yakan bayyana a gare shi fiye da wanda bai kai shi yaƙini ba. Wannan ayar ta tabbatar da haka. Kuma abin da yake ƙara ƙarfafa wannan fahimtar faɗin Allah ta'ala wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wanda suka kiyaye dokokin Allah suka samu tabbataccen imanin da yasa suke bin dokokin Allah sau da ƙafa, to Allah zai ƙara musu imani kuma ba su takawarsu. Saboda haka ashe wanda yake da cikakken yaƙini gwargwadon yadda ya fika yaƙini haka zai ayoyi za su yi masa amfani, zai fi fahimtar ayoyin Allah, ayoyin Allah za su fi bayyana gare shi fiye da wanda bai kai shi imani ba. Idan muka yi nazari akan wannan ayar daga farko zuwa ƙarshe, za mu samu a cikin raddin da Allah ya yi musu bai amsa musu da'awarsu ba, bai mai ba, bai amsa da'awarsu. Abinda suka nema Allah bai ba su ba. Abinda suka nema Allah ya musu magana, a saukar musu da wahayi kai tsaye zuwa gare su, ko Allah ya zo da kanshi ya musu magana, ko su ma a saukar musu wahayi irin yadda ake saukarwa annabawa sannan su yadda, ko kuma a zo musu da wata aya. To Allah bai amsa wannan da'awar tasu ba saboda fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, inda Allah ta'ala ya san cewa idan ya bayyana musu ayar za su yi imani da ya bayyana musu, amma ya san cewa ko da ya bayyana musu waɗannan ayoyin da suka nema, ko da Allah ya yi magana da su, to ba abin da za su ƙara face zurfafawa a cikin kafirci. Domin Bani Isra'ila a zamanin Annabi Musa sun nemi Allah ya yi magana da su. A lokacin da Annabi Musa ya zo musu da wato saƙo na Attaura, ya karanta musu wannan saƙon Allah ne, suka ce su ba su yadda ba sai sun ji maganar Allah da kunnensu. Allah ya ce to Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 ya tafi da su don su ji maganar Allah. Waqtara Musa 70 rajulan limiqatina falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai afatuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ta'ala ya ce a yayin Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 domin miƙatinmu su je su ji maganar Allah da kunnensu. Amma a lokacin da suka je suka ji maganar Allah, girgije ya lulluɓe su, suka ji maganar Allah, sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Wannan ma bai gamsar da mu ba, sai fa Allah ya hito mun gan shi, mu san shi ne yake magana, sai ya hito mun gan shi. To wannan sai yasa sai Allah ya musu tsawa. To lokacin da wannan girgizan ƙasa ta kama su da tsawa, sai Annabi Musa yake roƙon Allah, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabli wa iyya, inda Allah kaga dama da ka hallaka su tun can farko har da ni ciki, da ka hallaka mu gaba ɗaya.
Afatuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna? Ya Allah, zaka hallaka mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata? In hiya illa fitnuka, illa fitnatuka tadullu biha man tasha wa tahdi man tasha. Wannan ba komai ba ne face jarrabawarka wadda kake batar da wanda ka so da ita, ka shiryar da wanda ka so. Anta waliyuna faghfir lana warhamna, kai ne majibincin mu, da ka gafarta mana ka ji kanmu. Wa anta khairul ghafirin, alhali kai ne fiyayyen masu gafara. Da haka bayan sun so me suka tashi suka dawo, da abin da yake jin tsoro ya koma ba su, sannan kuma ya samu matsala da sauran mutane. Kaga ashe sun nemi su ji maganar Allah, kuma Allah ya yi musu magana, sun yarda ba su yarda ba. Su ma wa'annan ko da Allah ya musu magana ba za su yarda ba. Ayar da suka nema kuma, wasu sun nemi aya kafin su, Allah ya ba su ayar kuma ba su gamsu ba. Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ta'ala yake cewa ba abin da ya hana mu mu aiko ayoyi, mu aiko mu'jizoji wanda suka tambaya, face sai dan na farko sun karyata. Na farko sun tambaya, aka bayyana musu ayoyin kuma suka karyata. Yace samudawa sun tambayi aya, muka ba su taguwa mubsiratan, wadda ga tana abin a fili a gaban idan su abin ya faru, dutse ya tsage taguwa ta fito, amma fa zalamu biha, suka yi zalunci game da ita, suka soke ta. Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takwifa, mu ba ma aiko ayoyi sai dan tsoratarwa, lakin aiko aya domin tsoratarwa. To Allah ya san ko ya bayyana ko ya amsa musu buƙatar ba za su yi imani ba, dan wasu sun gabatar da irin wannan buƙatar, aka ba su wannan buƙatar tasu kuma ba su yi imani ba. Wannan shine dalili na farko da yasa Allah bai amsa musu buƙatar su ba. Dalili na biyu, bayyanar aya guda ɗaya gamsasshiya ta ishi mukallifi ya kai zuwa ga abin da yake nema, ya samu abin da yake buƙata. Amma a lokacin da aya ta bayyana gare ka baka gamsu ba, kace wata kake buƙata bayan wannan, wannan ya nuna kawai inadi ne da taurin kai da kangara. Da haka ko da watan aka baka zaka ce bata gamsar da kai ba. Shi yasa Allah bai amsa musu buƙatar su ba. Sai dai Allah ta'ala ya ce wasu awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun.
عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ya ce awalam yakfihim, yanzu bai ishe su ba, yanzu bai gamsar da su ba, anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, lalle mu mun saukar maka da littafi alqur'ani wanda ake karanta musu. Kalli alqur'anin nan, kalli zubinsa da dirinsa da bayanin da yake cikinsa, wanda an kalubalance su su kawo irinsa sun kasa kawowa. Shin wannan bai ishe su ba? Inna fi zalika, lalle a cikin abin da Allah ya yi musu na saukar musu da alqur'ani, la rahmatan, akwai jin kai, wa zikira, akwai kuma tunatarwa, amma liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. Saboda haka ashe alqur'ani kadai ya ishe su hujja inda su masu gamsuwa ne. Amma da suka ce shi alqur'anin bai ishe su ba, wata aya suke so, so sai aka gano yanzu ba gaskiyar suke nema ba, kangara ce kawai. Shi yasa dalili na biyu kenan da yasa Allah bai amsa musu wannan buƙatar tasu ba. Dalili na uku, yawan bayyanar ayoyi wanda suke khariqul lil ada yakan mayar da abin da yake khariqul lil ada ya koma ada. Ina fatan fahimta. Abu yakan baka mamaki ne idan baka saba ganin sa ba, amma idan ka saba ganin sa yau da gobe sai ya daina baka mamaki. Yanzu wani sai ya tashi ya shiga wuta, zai ba mu mamaki ko ba zai ba mamaki ba? Zai ba mu mamaki. Amma idan shiga wutan ya zama ruwan dare sai ya daina ba da mamaki. Ashe inda za su nemi aya a ba su, su nemi wata a ba su, su nemi, sai ya zama khari'ul ada din ya fitar gama daga zama mai abin da zai tsorata mutane. Khari'ul ada din ayoyin sai su zama abubuwan da za su daina gamsar da mutane, tunda abubuwan gashi nan ko ina. Shi yasa ba a bayyana aya sai gwargwadon buƙata. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba ma aiko ayoyi sai dan tsoratarwa ko wani dalili irin wannan ko gamsarwa ko abin da ya kama da haka. Wa'annan dalilan su yasa Allah bai amsa musu buƙatar su ba, sai ya mayar musu da martani da cewa kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum amma qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Sai wannan ya tabbata cewa ashe neman ayoyin da suka yi ba a ba su ba, wannan baya kawo wani tasgaro ga manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce to ai sun nemi aya bai ba su ba, tunda ko bai ba su ayar ba ya nuna kenan ba wannan baya kawo tasgaro ga annabcin manzon Allah. Shi yasa ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Sannan Allah ta'ala sai ya koro Wani siyaki na wata aya ko wasu ayoyi da za su zama tasliya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Wala tus'alu, wala tus'alu.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqqi, lalle mu ne muka aike ka da gaskiya, mu ne muka aiko ka bil haqqi da gaskiya, bashiran wa nazira, kana mai bushara, kana mai gargaɗi, wala tus'al, kuma ba za a tambaye ka ba, an ashabil jahim, game da yan wutar jahima. Faɗin Allah ta'ala da ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira, ma'anarsa inna arsalnaka ya Rasulallah bid-din sahih al-mushtamilu ala al-ahkam as-sadiqa, mu ne muka aiko ka ya manzan Allah da addinin gaskiya wanda yake kunshe da hukunce-hukunce na gaskiya, domin ka yi wa mutane bushara, ka yi wa masu imani bushara, masu aikata aikin kirki ke musu bushara da samun cikakkiyar lada da kuma samun cikakken sakamako, domin kuma ka yi gargaɗi ga waɗanda suka kafircewa Allah, suke saba masa, game da ukuba da za ta biyo bayan wannan. Amma sai aka shafe almursalu ilai, wanda aka aiko manzan zuwa gare su, sai aka ce inna arsalnaka, mu ne muka aike ka, amma ba a ce ilan nasi ba ko ila kaza ila kaza. Wannan malamai suka ce li ifadatul umum, dan a nuna risalar manzan Allah risala ce amma, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mursalun ila alamin, shi manzo ne zuwa ga dukkanin duniya. Da haka ba sai an ce an aiko ka zuwa ga wani ko su wani ko su wani ba. Amma sauran annabawa suna da buƙatar a ce wa ila samuda akhahum saliha, zuwa ga samudawa an aika musu annabi Salih, wa ila adam akhahum huda, a keɓance an aika adawa, an aika musu wane, ya zama an faɗi al-mursilu ilai, wanda aka aika masa annabawan. Me yasa? Saboda risalar su ba amma bace, amma shi da yake risalar su amma ce, sai aka yi itlaqin kawai, aka ce mu ne muka aike ka da gaskiya, kana mai bushara, kana mai gargaɗi. Sannan kuma ayar sai aka buɗe ta da harfu taukidin, harfu taukid wanda shine inna, wanda an san cewa asali harfu taukidin yana zuwa ne don ya kore shakka daga zuciyar wanda ake magana da shi. Amma kowa ya tabbatar da cewa manzon Allah ba zai yi shakkar maganar Allah ba. To me yasa aka kawo wannan harfu taukid kin, harafin da ake ƙarfafa zance da shi? Malamai suka ce limazidil ihtimami bil khairi bil khabar, domin a ƙara bayani, a ƙara, wato a ƙara nuna muhimmancin labarin da ake so a bayar, don a nuna lalle labarin yana da muhimmanci, ba wai don a cire wa manzan Allah shakka ba, don manzan Allah baya shakka akan maganar Allah, amma don a nuna muhimmancin labarin, sannan kuma domin a ɗaukaka sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka zo da al-musnad ilaihi, wanda musnad ilaihi din shi da damirul jalala, ba a kawo lafazul jalala ba, aka ce inna arsalnaka, ba a ce inna Allah arsalaka ba, Allah ya aike ka, sai aka ce mu muka aike ka. Suka ce tashrifan lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna girman manzan Allah da darajarsa, kamar Allah yana magana da shi ne kai tsaye ba tare da wasita ba. Inna arsalnaka, ai mu ne muke aike ka, kamar Allah yana magana da shi ne gaba da gaba ba tare da wata wasita ba. Shi yasa aka cire lafazul jalala aka kawo damiri, ba ce inna Allah arsalaka ba, sai aka ce inna arsalnaka, mu ne muka aike ka, mu ne muka aike ka bil haqqi, da gaskiya. Kalmar bil haqqi a nan, ce mu ne muke aike ka bil haqqi, wannan lafazi na bil haqqi wanda jar ne da majrur muta'alliqun ne bi arsalnaka, wanda ba'un din da ta zo cikin bil haqqi malamai suka ce takan iya zama lil musahaba, takan iya zama kuma lil mulabasa. Idan muka ɗauke ta lil mulabasa, sai ya zama arsalnaka multabisan bil haqqi, mu ne muka aike ka multabisan bil haqqi, ma'ana aiko ka ɗin nan da muka yi, aiko ka ɗin mun aiko ka ne tare da gaskiya, sai ya zama ba'un ɗin ba'un ce ta mulabasa. Amma idan muka ɗauke ta ba'un ce ta musahaba, sai zama ma'anarsa inna arsalnaka hamilan alhaqqa fi hazihi risala, mun aiko ka kana mai ɗauke da gaskiya a cikin wannan risalar, wato abin da ka zo da shi, abin da kake ɗauke da shi na risala gaskiya ne. Kuma ayar tana iya ɗaukar ma'anonin duka biyu, duka ayoyin ma'anonin guda biyu suna iya shiga ƙarƙashin ayar. Ma'ana ta farko, inna irsalaka haqqun, aiko ka gaskiya ne. Ma'ana ta biyu, annama ursilta bihi haqqun, abin da aka aiko ka da shi gaskiya ne. Sai zama ma'anar biyu dukkaninsu sun inganta. Ma'ana ta farko, Sai mu ɗauke ta akan cewa ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam risalatuhu haqqun, manzon Allah manzancinsa gaskiya ne. A nan sai ya zama bawun ɗin ba'ul mulabasa ce. Ma'ana ta biyu, ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ma ursila bihi fa huwa haqqun, abinda aka aiko manzon Allah da shi gaskiya ne. A nan ba'un ɗin sai ta zama ba'ul musahaba, ay inna risalataka mashubatun bil haqqi, manzancinka an abotake shi, ma'ana tare yake, kunshe yake da gaskiya. Li'anna ma ji'ta bihi haqqun, saboda abinda ka zo da shi gaskiya ne. Lafazin alhaqqu shi kuma ma'khuzun ne min haqqa shay'i, an karɓo shi ne daga haqqa shay'u. Haqqa shay'u ai wajaba wa sabata, idan abu ya tabbata ya girku sai a ce haqqa shay'u. Sannan kalmar alhaqqu ana itlaqinta akan alhukmu sadiqu almutabiqu lil waqi', akan hukunci na gaskiya wanda ya dace da abin da yake daidai. Sannan kuma addini na gaskiya ana kiransa haqqan shi ma lishtimalihi alal ahkami sadiqa, saboda yana kunshe da hukunce hukunce na gaskiya. Ashe da Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi, ma'anarsa mu ne muka aiko ka tare da gaskiya, ko kana ɗauke da risala ta gaskiya, bashiran wa nazira. Faɗin Allah ta'ala da ya ce bashiran wa nazira, wannan hal ne guda biyu, ai halu kaunika bashiran wa nazira, mun aiko ka a halin kasancewarka mai bushara mai gargaɗi. Lafazin albashiru ma'anansa almubashiru, ya zo da siga ta fa'il amma bi ma'ana fa'il kenan. Almubashir wato wanda yake bushara. Bushara ita kuma ma'anarta, ko kuma albashir ko almubashir ma'anansa almukhbiru bil amri sarri lil mukhbiri bihi allazi lam yusbiq lahu ilmun bihi, shine mai bushara. Idan aka ce mai bushara, shine wanda yake bayar da labari game da wani abu da yake faranta rai na alkhairi, wanda zai faranta ran wanda yake bawa labarin. Ka ba wani labarin da zai faranta masa rai, kuma labarin ya zama bai gabata ba, bai ji shi a wajen wani ba, to ka zama bashir ɗinsa kenan. Ka ba shi labarin da bai taɓa ji a wajen wani ba, kuma labarin da yake faranta rai, to wannan shi ake kira me? Shi ake kira bushara. Annadhiru kuma wanda muka ce ma'anarsa almunzir, wanda yake gargaɗi, shine almukhbiru bil amri almukhawwifi li yuhazzira minhu, wanda yake bayar da labari game da abin da yake tsoratarwa domin ya tsoratar daga gare shi. Shi ake kira inzar, a baka labarin abu kafin zuwansa, kafin zuwan abin sai a baka labarinsa. Ashe da Allah ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira, mu ne muka aiko ka da gaskiya kana mai bushara ga masu imani zuwa ga abin da zai faranta musu rai, wanda shi da sakamako na ƙwarai a lahira, a duniya ma da lahira. Wa naziran, kuma kana gargaɗi ga kafirai da masu sabo game da wato abin da zai biyo bayan wannan na uquba a duniya ko lahira. Ce wala tus'alu an ashabil jahim, kuma ba za a tambaye ka ba game da 'yan wutar jahima. Wannan jumla ta wala tus'al an ashabil jahim an yi adafinta ne akan jumlar inna arsalnaka. A cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce wala tus'al, akwai kira'o'i guda biyu. Ƙira'a ta farko ta zo da ruhu'a, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa naziran wala tus'alu an ashabil jahim. Wannan ƙira'a ta farko kenan, wadda ita ce a cikin littafin da yake hannu, wadda muke karantawa a halin yanzu a ruwaya ta Hafs. To idan muka ɗauke ta wala tus'alu, sai kasance laɗin nan nafiya ce, laɗin la ce nafiya, shi kuma fi'ilin ya zama mabniyun ne lima lam yusamma fa'iluhu, an gina shi akan abin da ba ambaci fa'ilinsa, wanda ake kira mabniyun majhul. Sai kasance wala tus'alu anta an ashabil jahim, ai ba za a tambaye ka ba kai game da yan wutar jahima, ai la yas'aluka Allahu anhum, Allah ba zai tambaye ka game da yan wutar jahima ba. Me yasa? Domin ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka, sauran abin da ya shafi bincike da hisabi na Allah ne. Idan kuma muka ɗauke ta bil jazmi, sai kasance laɗin nan nahiya ce, ai wala tas'al, wala tas'al, sai kasance fi'il mudari din majzumun ne bila nahiya, ma'anansa la tas'al an ashabil jahim, kada ka yi tambaya game da 'yan motar jahima, bima hum alaihi min al'azab, game da abin da suke ciki na azaba, kada ka yi tambaya akan wannan. Fa innahum fi halin la yatasawwaru hal insanu, domin su sun samu kansu a cikin wani hali wanda kwakwalwar dan adam ba za ta iya kwatanta masa halin da suke ciki ba. Sai zama wannan kai makura ne wajen tsoratarwa akan masu ƙaryata manzanni, wanda su ne ma'abuta wutar jahima. Sai zama hanin anan hani ne na tsoratarwa, kuma kirawoyin guda biyu duka sun tabbata. Wala tus'alu an ashabil jahim, Ba za a tambaye ka ba game da 'yan wutar jahima. Wala tas'al an ashabil jahim, kuma kada kai mana tambaya game da 'yan wutar jahima. Lafazin aljahim ma'anansa almuta'ajjiju minan nar, wato wuta mai ruruwa shine aljahim. Lafazin at-ta'ajjuj da Larabci kuma shine sautu lahabin nar, sautin harshen wuta shine ta'ajjuj. To ya ka ce aljahim kenan wuta mai ruruwa wanda kana jin sautin harasan wutar yanda yake kadawa da ƙarfi. Da aka ce ashabul jahim, ashabuha ay almulazimuna laha, wanda za su lazimta, za su lazimce ta, su dawwama a ciki har abada. Ya zama ma'anar ayar kamar ana cewa manzon Allah la tazhabu nafsaka alaihim hasarat, la tazhab nafsaka alaihim hasarat, kada ka tafiyar, ba aya bace.
Alaihim hasarat.
Ya isa wannan ba aya bace. Kamar ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ka tafi, yayi kama da aya ko sannan Allah ramma ya ji an tabo shi. Kamar ana cewa manzon Allah kada ka tafiyar da ranka, kada ka damu kanka har ka cutar da kanka. Aikinka kawai shine bishara da gargaɗi. Ba za a kama ka da laifin kafirai ba akan kafircinsu. Idan kafirai suka kafirce wa Allah, ba za a kama ka akan wannan, ba za a tambaye ka ba ce dan me ka bari wani da wani suka kafirta. In dai har ka isar da sakonka, ba za a yi maka wannan tambayar ba. Walasta mas'ulan an admi ihtida'ihim, ba za a tambaye ka ba game da rashin shiriwarsu, ba za a tambaye ka akan wannan. Fa inna ma alaikal balaghu wa alaina alhisab, aikin ka shine isar da sako, bincike kuma namu ne. In mun ɗauki kuma ƙira'a ta biyu wadda ita ce ƙira'an Nafi', wala tas'al an halihim fa innahum fi halin la yatasawwaruhu al-insan, kamar ana cewa kada ka tambayi halin su dan suna cikin hali wanda kwakwalwar ɗan adam ba za ta iya tunano masa ba. A cikin siffata su da Allah ya yi cewa su 'yan wutar jahima ne, wannan kamar ana shelanta cewa kafirci ya riga ya zama ɗabi'ar zuciyarsu har ba a sa ran imaninsu. Shi yasa Allah kai tsaye ce musu 'yan jahima tun ba su mutu ba. Wala tas'al an ashabil jahim, kada ka yi tambaya game da 'yan wuta, ko kuma wala tus'alu, ba za a tambaye ka ba game da 'yan wutar jahima. Da ransu ne ake ce musu 'yan wutar jahima, kamar ana shelanta mana cewa ba za su taɓa imani ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce tabbata ya da abi lahabin wa tabba, da ransa kuma haka ya mutu akan kafirci. Su ma Allah kamar yana gaya wa manzan Allah kada ka damu, wa'annan fa ba za su taɓa imani ba, 'yan wutar jahima ne, da haka dole sai sun shige ta. Sai zama a cikin jumlar da muka karanta ɗin nan tare da faɗin Allah ta'ala bashiran wa naziran, akwai tasliya da lallashi da kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yayin da wa'annan mutanen ba su yi imani da shi ba, suka dawo suna jayayya da manzancinsa. To kamar ana kwantar masa da hankali. Aya ta gaba da za mu tashi akan ta ita ma ƙarin kwantar wa manzan Allah da hankali ne, da aka ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ana ƙara tabbatar masa da cewa yahudu da nasara fa ba za su taɓa imani da shi ba, ya daina damuwar kansa ma akan musuluntar su, ba za su taɓa imani ba. To wayannan ayoyin dukkanin su daman jerin gwano ne na ayoyi da suka zo domin tasliya, lallashi da kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda malamai suka rawaito, malaman hadisi, game da cewa wannan ayar da aka ce wala tas'al an ashabil jahim, in mun ɗauki waccan ruwayar, suka ce a nan ana hana wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kada ya tambayi halin ko ya daina tambayar halin da iyayensa suke ciki a lahira. Wasu sun kawo wata ruwaya ƙarƙashin wannan ayar, suka ce abin da ake nufi kenan. To wannan isnadi ne zuwa ga ruwaya wahiya, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa a cikin tafsirinsa. An jingina ma'anar ayar ko fahimtar ayar ne amma zuwa ga ruwaya wadda take da'ifiya, rusasshiya. Sannan Ibn Ashur ya ci gaba da cewa da a ce ma ruwayar ta inganta, mu ɗauka cewa ruwayar ma ta inganta don mu ji daɗin musu, to sai ya kasance ɗaukar ta da wannan fahimtar ya zamo kamar karan tsaye ne ga balaga ta Alkur'ani, kamar an rusa balaga ne ta Alkur'ani. Domin kowa ya san cewa wannan ayar da aka kawo da Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira, an kawo ta ne domin tasliya, ta'anis ne wa taskin, lallashin manzan arna ne da kwantar masa da hankali. To tunda ko ana ƙoƙarin lallashin sa ne da kwanciyar hankalinsa, to ko me zai kawo ai masa bayanin iyayensa, kada ka yi tambaya game da iyayenka halin da suke ciki? To sai ya zama wannan ai ba a kwantar masa da hankali ba. Wanda ake ƙoƙarin lallashin zuciyarsa ba za a zo masa da abin da aka san zai daga masa da hankali ba. Sai kasance in an yi hakan to ya zama irin abin da malaman balaga suke ce masa fasadul wad'i, ya zama fasadul wadi', wato kamar an lalata maudu'in ayoyin ayi lallashin zuciyar manzon Allah. Haka in an zo da abin da za a sa masa damuwa, To kaga kenan an sauka daga kan maudu'in ayoyin. Da haka ko da ma a ɗauka ruwayar ta inganta, to zai saba wa balagar Alkur'ani. A lokacin Alkur'ani yake ƙoƙarin kwantar maka da hankali, a lokacin ko da ɗan adam ne ma, idan ina ƙoƙarin kwantar maka da hankali, ba zan zo maka da abin da zai tada maka hankali ba. Na zo in ganin ka baka da lafiya dan in lalashi zuciyarka, in baka haƙuri. To ba zan ɗauko maka cewa ai wane ma irin wannan cutar ce ta kashe shi, wane ma irin wannan cutar ita ta kashe shi. Wannan ai kaga ba tasliya da zoyi ba, zo ne zuwa ne in kashe ka. Saboda haka kaga ka sauka daga kan maudu'inka, abinda gaje yi ka kwantar masa da hankali, ka tayar masa da hankali. To kaga kai ma dan adam ba za ka yi irin wannan ba. To balantana Allah subhanahu wataala, kaga ba zai yi wa manzo Allah irin wannan ba a lokacin da yake ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Lokaci yayi, za mu tsaya daga nan. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.